الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, yau Talata 1 ga watan Ramadan shekara ta 1442, wanda ya zo daidai da 13 ga watan huɗu shekara ta 2021. Da izinin Allah za mu fara tafsiri na cikin wannan wata na Ramadan na wannan shekara, a wannan rana, a wannan lokaci, kuma a wannan masallaci na Uhud. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci, Allah ya mana buɗi, Allah ya ba mu dacewa da isar da abin da Allah yake nufi da ayoyinsa. Allah ya kautar da mu gabarin kuskure. Abin da za mu tashi shine Suratul Mursalat, shine inda za mu tashi insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا، فالعاصفات عصفا، والناشرات نشرا، فالفارقات فرقا، فالملقيات ذكرا، عذرا أو نذرا، إنما توعدون لواقع.
Na'am. Wannan sura, Suratul Mursalat, kamar yadda ya zo a farkon sura ɗin, wal mursalati urfa. Sura ce makiya, sai dai aya guda ɗaya ita ce kamar Malam Qatada da Ibn Abbas suka ce wannan madaniya ce. Shi ne faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa idza qila lahum irka'u la yarka'un. Wannan an ce aya ce madaniya, ayoyinta guda 50 ne. Wannan sura, sura ce mai zafi, sura ce mai tsanani, sura ce mai barazanarwa, sura ce mai tsoratarwa, kamar yadda Muhammad Qutb ya faɗa a cikin tafsirinsa fi Zilalil Qur'an, yake cewa hadhihi sura haddatul malami, anifatul mashahid, shadidatul iqab. Sura ce mai kaifi, sannan mai tsananin ababen kalla a cikinta, mai tsananin bugu a zuciya, ka ce bulala ce mai zafi ta wuta ake cauɗawa ainihin waɗanda abin ya shafa. Ga yadda ake zuwa da tambayoyi a cikinsu da kuma kalmomi na inkari da barazanarwa wanda suke shiga, ka ce kibauce masu kaifin baki da ake harbawa suna shiga cikin jikin wanda ake gayawa. Wailul lil mukazzibi gani ko fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Irin waɗannan tambayoyi da irin waɗannan kalmomi masu zafi su ne suka zo a cikin ayar. Ayoyi na farko duka suna magana ne akan tabbatar da mai tashin alkiyama. Haka Allah ya rantsuwa, manya-manyan rantsuwa ko kuma rantsuwa da manya-manyan alamomi da suke shiryawa a bisa ikonsa subhanahu wa ta'ala. Kan me? Kan cewa lalle alkiyama ɗin nan tabbas ce. Kafin mu shiga surar, sura ce mai girma ƙwarai da gaske. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi da sanadin sa zuwa Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, ya ce bainama nahnu ma'a rasulillahi fi ghari Mina, muna tare da manzon Allah a kwarin Mina ko kogon Mina, izna salat alaihi wal mursalat, sai wal mursalati ta saukan masa. Fa innahu la yatluha wa inni la atalaqaha min fi. Manzon Allah sai ya dinga karanta ta, ina karɓar ta a bakinsa, wa inna fahu la ratbun biha, bakinsa yana ɗanye da ita, ma'ana ɗanye da karanta ta saboda farko farkon saukarta. Ni kuma Manzala yana karanta, ina karɓa daga bakinsa. Ana cikin wannan karatu na suratul mursalat, id wathaba alaina hayya, sai ga macijiya ta haɗo mana. Kawai muka ji ta dira, ta miƙe tsaye. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce uqtuluha, ku kashe ta. Fabta darna, muka yi rige-rige. Fa zahabat, ta samu ta tsila ne ta gudu. Fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam wuqiyat sharrakum kama wuqitum sharraha. An kiyaye mata sharrinku kaman yadda aka kiyaye muku sharrinta. Inda ta samu ta silale, bata cuce ku ba, ku kuma ba ku taɓa ta ba. Wannan an kama dalili da wannan na kashe abubuwa masu cewa cutarwa ko da ana cikin aikin hajji, domin yana magana Amina, kaga maganar me kenan? Magana aikin hajji. Imam Muslim shi ma ya fitar da irin wannan hadisi da sanadin sa zuwa Abdullahi dan Abbas, shi kuma ya karɓo daga mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa ta ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantawa a sallar magarba da wal mursalati urfa. A gani ko? A ruwayar Imam Malik daga Abdullahi dan Abbas ya ce a Ummul Fadli ita ta ji manzon Allah yana karanta wal mursalati urfa. Tana wato ta ji Abdullahi dan Abbas ɗanta, ɗan ƴar uwarta Maimuna, yana karanta a ɗanta kenan, domin Ummul Fadl ita ce mahaifiyar Abdullahi dan Abbas, Maimuna matar Annabi khalarsa ce. To ta ji yana karanta wal mursalati urfa. Faqalat, sai ta ce ya bunayya azkartani bi qira'atika hadhihi sura, ka tunatar da ni da karanta wannan sura da kake, innaha la akhiru ma sami'tu min rasulillahi yaqra'u biha bil maghrib. Ita ce ƙarshen surar da na ji manzon Allah yana karantawa a sallar magriba, kamar yadda Bukhari da Muslim suka rawaita. To duk wannan da ya nuna mana me Abdullahi dan Abbas da Abdullahi Mas'ud sun karɓi wannan aya, sun karɓi wannan sura daga bakin manzon Allah. Sannan wancan kuma hadisi da muka karanta ya nuna kashe abubuwa masu cutarwa ko da ana cikin harama da hajji ne, domin kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari da Muslim a kitabul Jaza'u Said, sakamakon farauta, da sanadin sa zuwa Aisha Allah ya kara mata yarda, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khamsun min al-fawasiq, abubuwa biyar suna wato daga cikin fasikai, ko dabbobi biyar suna daga cikin fasikai. Mai fasikai? Wanda suke fita daga biyar Allah, suke saɓawa Allah. Da aka yi ƙultalna fil harami, a iya kashe su ko da a cikin harami ne. Kun ga a cikin harami ba a ana samun alfarma na kada a taɓa wasu abubuwa, ko da ciyawa harami ma tana samun alfarma kada a yanke ta. To amma su waɗannan dabbobi ko da a cikin harami aka same su, shari'a ta yadda a kashe su, ballantana kuma ba a harami. Shine ya lissa hadisin ya lissafa al-ghurabu hankaka, wal hida'atu da shirwa, wal aqrabu da kunama, wal fa'aratu da bera, wal kalbul aqur da kare mai zautuwa. Gane ko? Wa'annan suna daga cikin masu cutarwa fasikai, naka za hatta a cikin harami za a iya kashe su. Ana nufin hatta a cikin boda ta harami, kewaye na harami za a iya kashe su. To akan haka malamai suka tafi cewa wa'annan abubuwa masu cutarwa za a iya abin nan. Shi yasa ruwayar Muslim da Ibn Khuzaima cewa manzo Allah ma ya yi umarni da a kashe macijiya a cikin harami. A wata ruwayar tasu a ya yi umarni da a kashe macijiya suna Mina, kamar yadda wannan hadisi ya tabbatar da shi. Sannan an tambayi Abdullahi, an tambayi Umar bin Khattab game da ainihin macijiya, ya ce uqtuluhunna kulluhunna, uqtulul hayyat kulluhunna, ku kashe macizai baki ɗayansu. To shine sai kuma malamai suka duba suka abin nan cewa wa'annan har wa'anda suke na gida ne. Misali akwai maciji na gida ko suna ake kiransu al'awamir, 'yan gida, da kunama 'yar gida. Ita ma in an gani kawai sai kisa, ko kuwa akwai sanayya a ɗan ba ɗaga mata ƙafa, ko macijin shi ma a ɗaga masa ƙafa.
To shine ruwaya daga Imam Malik cewa a na gida a nemi izinin ya bar gurin kwana 3, ana ba shi dama ce ka fita daga gidan nan, kar ka cuce mu, kan mu cuce ka, inda kai dan gida ne. Gane ko? Ya fita daga gidan. Na? A wacce ta ba a nan take rayuwa. Ya fita kwana 3, ana sanar da shi. To in bai fita ba ne to shikenan, wannan kuma shi ne. Amma wani malami Ibn Hami yake cewa a wannan izinin macizan Madina ne, su ne za a nemi izinin su, amma ba banda macizan shauran garuruwa, su ba batun ko da 'yan gida ne a nemi izinin. Za ka ruwayar Imam Malik tunda a Madina yayi yana nufin me? A macizan Madina. Wallahu ta'ala alam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wal mursalati urfa. An yi saɓani mai ake nufi da wal mursalat. Wal mursalat, mala'iku ababen aiken Allah zuwa manzanninsa, Allah ya rantse da su. Urfan da suke zuwa sun da yawa, urfan da yawa. Don ka ɗau wannan fassarar da yawa, in ka duba mala'ika Jibrilu sau nawa ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani sa'in aya ɗaya ce zai zo ya kawo, wani sa'in aya biyu, wani sa'in in ka duba to da yawa kenan ya zo. Naka wal mursalat, Allah ya rantse da manzanni ababen aikowa, ay mala'iku ababen aikowa, urfan wanda suke zuwa gurin manzanni urfan da yawa, ko urfan mutatabi'at masu bibiyar zuwa, yau su zo, gobe su zo, wani lokaci su zo, haka haka, saboda isar da saƙo zuwa manzannin Allah. Wal mursalat, Allah ya rantse da iska da ake sakinta, na'am, urfan sannu sannu, iska mai daɗi wacce take tahowa ainihin tana tashi tana ban iska mai daɗi, shay'an fa shay'an, a hankali a hankali. Amma Ibn Kathir, inda wannan ra'ayin ba malamin masu tafsiri ne, Ibn Jarir Tabari, Ibn Kathir sai rinjayar da me cewa nan wal mursalat iska ababen aikowa, to shine mafi rinjaye. Ya rinjayar da wannan ma'ana da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmatihi hatta idza aqallat sahaban thiqalan suqnahu ila baladin mayyitin fa ahyayna bihi al-arda ba'da mawtiha. Allah ya ce shine wanda yake aiko iskoki bushran, suna masu bushara, bayna yaday rahmati, kafin saukar ruwan sama. To rahama a nan ruwan sama. Haka a nan kenan da wannan aya ya rinjayar da cewa a cikin wannan ra'ayuka guda biyu, mursalat a nan iska da Allah yake sakowa mai daɗi wanda za ta zo sannu-sannu, daga nan kuma Allah sai ya saki ruwa bayan zuwansu. Fal'asifat, Allah ya rantsi da iska kuma mai ƙarfi, asfan ganga-ganga kenan, iska da take tasowa da ƙarfi ita ce asifat, Allah ya rantsi da ita. Anan ba saɓani akan al'asifat iska ake nufi, asfan da ƙarfi. Allah ya rantsi da mai sanyi mai daɗi, Allah ya rantsi kuma da mai ƙarfin. Kowace akwai izina, domin wannan mai daɗin in ta shigi mutum, musamman wanda yake cikin wani hali na gajiya da zai san cewa lallai akwai rahama a cikinta. To idan mai ƙarfin kuma ta zo taso, ita kuma akwai ban tsoro, akwai rikitarwa, akwai tashin hankali a cikinta. To ita ma Allah ya rantse da ita. Al'asifati asfan. Wannan shirat, Allah ya rantse da iska da take yaɗa ruwan sama, iska da za ta zo ainihin ta yaɗa ruwan sama a can da can, na kenan hadiri. Allah ya rantse da shi wanda yake yaɗa ruwa can da can. Ko kuma a'a, wannan shirat Allah ya rantse da ruwan sama da yake zuzzuba a can da can, nashran zuzzuba, nan Allah ya zuba, Allah ya sake shi ya zuba a nan, can Allah ya sake shi ya zuba a can, can Allah ya sake shi ya zuba a can. Naka ko dai iska da take ɗauke da ruwan ko kuma shi kansa ruwan sama Allah ya rantse da shi. Ba shakka akwai abin izina ainihin a cikin wannan. Alfariqat, Allah ya rantse da ainihin mala'iku wanda suke mai ainihin raba arzikai, farƙan rabawa. Ko kuma falfariqat, Allah ya rantse da mai rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Me mai rabewa? Su ne mai wato ayoyi da suke sauka zuwa manzannin Allah, wanda a cikinsu akwai bambancewa tsakanin ƙarya da gaskiya, da shirya da ɓata, da bayanin halal da bayanin abin da yake ainihin haram. Wannan shi ma abin rantsuwa ne, domin waɗannan ayoyi su ne sababin shirya al'umma baki ɗaya, su ne suka fitar da su daga cikin duhu zuwa haske, su ne suka ganar da su meye abu na gaskiya, wanne ne kuma na ƙarya. To wannan abu ne babba, naka Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse da shi. Wal mulqiyat, Allah ya rantse da mala'iku da suke jefo zikiran wahayi na zuwa manzannin Allah. Allah ya aiko su da shi, zo su sake shi zuwa manzannin Allah da wannan mai da wannan wahayin da Allah ya aiko su da shi. Domin zikiri a nan wahayi kenan. Ƙur'ani ma baki ɗaya an kira shi da me? Da sunan zikiri. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Udhran aw nudhura. Udhran masdari ne na inzar, anzara inzaran ko uzran. Naka uzran ai inzaran, dan ainihin yanke hanzari zuwa waɗanda aka aiko wannan manzanni da wannan zikirin zuwa gare su. Sun zo sun sauko da zikiri zuwa manzanni, unzuran ai izaran, izaran dan yanke hanzari. An aiko manzanni sun zo, an aiko Qur'ani, an saukar da Alƙur'ani, to an yanke wa me? An yanke wa al'umma zikiri. Ba za su zo gobe alƙiyama suna cewa laula arsalta ilaina rasulan wa nattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza. Wai me yasa baka aiko manzanni ba kafin mu bata mu zame? To Allah ya aiko manzanni, naka i'zaran dan yanke hanzari. Au nuzuran, nuzuran ai inzaran dan gargadawa game ga ainihin gidan wuta ga wanda ba su ba Allah ba tabaraka wa ta'ala. Waɗannan abubuwa da Allah ya rantse da su duk me sakamakon rantsuwa? Saboda me Allah ya rantse da wayannan mala'iku ‘yan aikensa, da iska mai sanyi, da iska mai ƙarfi, da iska mai ɗauke da ruwa, da mala'iku da suke ainihin rabe, ko kuma ayoyin Alƙur'ani da suke da ma shauran ayoyi ko kuma shauran abubuwa da Allah ya sauka wa manzanni waɗanda suke rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, da mala'iku da suke jefa wahayi ta bisa umarnin Allah zuwa manzanni, duk dan menene? Inna ma tu'aduna lawaqi'. Inna haƙiƙa ma tu'aduna, abin da ake muku alƙawari, lawaqi' mai afkuwa ne. Me abin da ake musu alƙawari? Shine tashin alƙiyama. Inna sa'ata atiyatun la raiba fiha wa anna Allah yab'athu man fil qubur. Ha? To wannan sa'a ɗin nan, wannan lawaqi' lalle mai afkuwa ce, ba makawa. Naka Allah ya alƙawarin za a tashi alƙiyama, za a busa a cikin ƙaho, za a tashi mutane daga cikin kaburbura, za a haɗa mutanen farko da na ƙarshe a fili ɗaya, za a saka wa kowa da abin da ya aikata, in khairan fa khairan wa in sharran fa sharran. To duk wannan abubuwan da Allah ya ba da labari lawaqi' lalle mai afkuwa ne, ba makawa zai kasance.
Ko? Naka babu kokonto a ciki. Allah ya rantse domin me? Domin su masu musu su san cewa abin da Allah ya faɗa ɗin nan haka ne. Ba makawa zai abu. Inna hadha kullahu lawaqi'un laka'inun la mahalata. Ba makawa. To an kawo mana abubuwa masu na rahama da kaza wanda Allah ya rantse da su. To ga kuma abubuwa nan na barazanarwa da firgitarwa wanda suke daɗa tabbatar da me cewa abin da Allah ya alƙawarin na lalle fa ba makawa. Wancan masu sauƙi ne da akwai rahama, akwai ruwan sama, akwai waye a cikinsu. To amma ga abubuwa kuma masu tsoratarwa wanda in suka tabbata to kuma shikenan alƙiyama ɗin ta tsaya, ta riga ta zo. Shine Allah subhanahu wataala ya ce,
فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين.
Allah ya jero waɗannan abubuwa wanda suke na firgita da tashin hankali. Allah ya ce faizan nujumu shine ko? Ɗumisat. Idan taurari ɗumisat aka shafe haskenta. Mun san taurari haske ne da su. Akwai wanda sun fi rana haske, amma nisan su da mu sai muke hango su kamar ɗan bakin cocilan ne haka can nisa. To amma hasken su ma wasu ya fi hasken rana wacce muke gani ita ta saboda muna tana kusa da mu. To a ranar ɗumisat za a shafe hasken su. Bayanin ɗumisat ya zo a faɗin Allah, wa idan nujumun kadarat, idan taurari in kadarat ta gurɓata, hasken da ake gani ta yanzu babu, ya gurɓaci. Wani gurin ya ce wai zal kawakibun tatharat, idan taurari suka watse, tsarinsu da suke tafiya a kai wanda aka san su a jere a tsare, tauraro kaza yana guri kaza, tauraruwa kaza tana guri kaza, yanzu duk sun wargaji, abu ya birkice, su ma sun birkita saboda abubuwa na tashin hankali ya zo. Wa idha sama'u furijat, idan sama aka keta ta, wanda Allah ce rafa'a samkaha ko fasawa, ya daga zirinta wanda baka ganin ainihin wani guri da huda ko yanka a cikinta, kamar da ya faɗa a suratu Tabarak. Idan da za ka ɗaga kanka ka kuma duba, ka kuma duba, farji'il basara hal tara min futur, thumma rji'il basara karratayn yanqalib ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Ka daɗa duba, ka kuma duba, za ka ga wani guri da sama take ci. Amma a ranar wannan rana in ta zo, furijat, za a keta sama, a kekketa ta, bal tafiya ma za ta dinga, yawma tamuru sama'u mawuran, haka wucewa za ta dinga tana tafiya, saboda me? Ita ma tashin hankali ya zo mata. Wa idhal jibalu nusifat, idan duwatsu nusifat aka tafiyar da ita daga inda take. Dutse ka ɗauke shi daga inda yake ma aiki ne, amma idan wannan rana ta zo dutse zai zama ainihin yana tafiya yana murginawa. A ƙarshe ma me zai faru? Zai zama ma babu shi, an ninnike shi. Wata kunul jibalu kal'ihnil manfush, za su niƙe su zama kaman audigar da aka kaɗa ta tubus, duk ƙarfinsu da taurin nan nasu. Shine bayanin wannan zuwa faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce wa yas'alunaka 'anil jibal. To Allah mun ji cewa taurari za a shafe hasken su ko za su gurɓace, za su rikice. To duwatsu fa, Allah ce faqul yansifuha rabbi nasfa, Ubangiji na zai tafiyar da ita nasfan, tafiyarwa.
Haka nan Allah ya ce yawma nusayyirul jibala, ranar da za mu tafiyar da duwatsu, wa taral arda bariza, duk ƙasar duniyar nan sai ka ganta a fili. Akwai gurin da baka hangowa saboda me? Saboda duwatsu. Akwai gurin da baka hangowa saboda bishiyoyi, kurmi ne. Akwai gurin da baka hangowa saboda ramuka. To amma a nan rana alƙiyaman ta zo, wa taral arda bariza, ƙasa za ta zama mai a filin Allah, ba kwari, ba tudu, ba bishiya, ba dutse, ba ramuka. Hamidatan, shimfiɗaɗɗiya. Gani ko? La tara fiha iwajan wala amtan, babu kwana, babu kwari, babu tudu, fi a miƙe. Naka na farko yana kamar yadda za mu gani dangane da filin alƙiyama, kowa yana na farko yana ganin na ƙarshe, na ƙarshe yana jiyo na farko abin da yake cewa. Ba rufin asiri a wannan rana, ba batun a ɗan yi kwana a ji a yi wani kuskus, ko a ɗan wani gana, ko a ɗan wata alfarma, ko a shiga ɗaki, bismillah shigo nan, babu a wannan rana. Bariza, komai a filin Allah za a yi shi. Wa hasharnahum falam nughadir minhum ahadan. Allah ya ce duk za mu tara kowa da kowa, ba za mu bar mutum ɗaya ba a wani guri. Wannan a babba ne yana da BIP, hanya BIP da zai wuce, ko yana da wata ƙofa BIP, ko yana da first class nasa, babu. Falam nughadir minhum ahadan. Duk Allah ya ce za a tara mu baki ɗaya, ba wanda za a bari a wannan abin nan filin Allah baki ɗaya. Sannan ce wa izar rusulu uqitat, ko idan manzanni uqitat aka tara su. Wa izar rusulu, idan manzanni uqitat aka cika mata alƙawari, domin wakati lokaci ko, to aka cika alƙawari, lokacin da aka yi mata alƙawari za su zo su haɗu da su da mutanensu, wanda Allah ya ce wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Lalle za mu tambayi waɗanda aka aiko wa manzanni, sun zo muku? Ursila ilaihim ko wala nas'alanna al-mursalin, za mu tambayi manzannin su ma da kuka je ya suka karɓe ku. To uqitat, za a tara su da su da mutanen nasu. Shi ne Allah ce yau mai juma'ur rusula fa yaqulu madha ujibtum. Allah zai tara manzanni, da kuka je kuka isar da ake, me aka amsa muku? Za su bar ilimin abin a gurin Allah tabaraka. Allah shine mafi sa. Allah ya ce wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a al-kitab wa ji'a bin nabiyina wash shuhada'i wa qudiya bainahum bil haqq wa hum la yuzlamun. Za a zo da annabawa, ga littafi an aje na ayyuka, in ka faɗi ma ba haka ba a buɗa a duba a gani. Ko a nan duniya aka ce za a yi wannan yaya, duk an gama rubuta komai, kai kuma ka zo yanzu za ka yi musu, za a ce a buɗo shafi na kaza ko sai a duba a gani me a ciki. To a nan za a zo ko the alkitab, an ajiye littafi, wa ji abin nabi na an zo da annabawa, shuhada'i da shaidu, wa qudiya bainahum bil haqq, za a yi hukunci tsakanin mutane da gaskiya. Wa zar rusul uqitat, alƙawarin da aka yi mata na za a haɗa su da wanda aka aiko su zuwa gare su ya cika, ko kuma jumi'a aka tara ta da su, aka tara manzannin da su da mutanen baki ɗaya. Washe za a yi wannan? Ice li ayyi yawmin ujjilat, ga wata rana da aka sa mata lokaci. Wace rana ce? Liyawmil fasl, ranar rabewa. Wa ma adraka ma yawmul fasl, waye sanar da kai mecece ranar rabewa? Tsakanin ƙarya da gaskiya, ranar rabewa tsakanin shugaba da talakawansa. Ya zalunce su, za a zo a rarrabe. Talakawa da shugabansu sun masa bore abin da yake na gaskiya, sun ƙi masa biyayya, sai muguwar addu'a, sai kaza, za a rarrabe. Miji da mata, ya zalunce ta, Za a zo a rarrabe. Ta cuce shi, ta zalunce shi, za a rarrabe. Uba da ya bar 'ya'yansa ba tarbiyya, suka ɓalɓalce, suka lalace, za a zo a rarrabe. 'Ya'ya da suka ƙi jin ƙan iyaye, suka ƙi tausasa musu, za a zo a rarrabe. Ɗan kasuwa da ya cuci kwastomomi wajen tauye ma'auni, wajen ba su abu ɗan jabu a matsayin original, wajen ba su kayayyaki marasa kyau, don a zo a rarrabe a ranar yawmul fasl. Ranar rabewa ne tsakanin duk wani al'amari, ba wani abu da za a bar, duk za a rarrabe komai. Gaskiya da gaskiya kawai ita ce za ta yi aiki a wannan rana. Misali yawmil fasl, ranar rabewa. Malami da yake koyar da ainihin ɗalibansa koyarwa ta gaskiya, sai hira da tarihi da kaza. A ɗalibi malami da ya ɗora wasu akan muguwar hanya, ya lalata musu tarbiyya ya ɓatar da su, za a zo a rarrabe. An gane ko? Naka rarrabewa tsakanin komai za a yi a wannan rana, ba wani abu da za a bari a baya. Mutum yana ganin wani abu ya yi ya sha a nan duniya, to li ayyi yawmin ujjilat, li yawmil fasl. Wa ma adraka ma yawmul fasl. Wa ai sanar da kai mecece ranar rarrabewa? To Allah subhanahu wa ta'ala sai zo da bani wailun yawma idhil lil mukaththibin. Kwaranya azaba ya tabbata a wannan rana ga masu ƙarya, wanda ya zo da ƙarya ko aikin ƙarya a wannan rana. Ai ƙarya ta baki da aikin ƙarya, zamba, cuta, 419, duka za a rarrabe. Ya burburu ya yawa wasu 419, yana ganin ya tsira, ya tara kuɗi, ya yi kaza, aka haɗa baki kashe wani don ya samu kuɗi, yana ganin ya tsira. To duk za a zo. Aiki na ƙarya kenan. Duk wa'annan ayyukan su ma a ranar za a rarrabe. Don haka to wannan rana baka santa ba, to wailun yawma idhil lil mukazzibin. Azaba ta tabbata a wannan rana ga masu ƙarya, wanda suka je lahira da ƙarya. Faɗin ƙarya ne ko ayyukan ƙarya ne. Allah subhanahu wataala ya yi musu wannan bone. Allah subhanahu wataala ya mana tsari. Na'am.
ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون. ويل يومئذ للمكذبين.
Allah shi tumu waye-waye mu duba baya. Alam nuhlikil awwalin, ba mu halakar da na farko ba, al'ummatan da suka gabata wanda suka ƙaryata da ranar lahira, suka ƙaryata manzanni da abin da aka aiko su da shi. Adawa, Samudawa, mutanen Fir'auna, mutanen Qaruna, mutanen Lut, mutanen Ibrahim, mutanen Nuh, ba mu halakar da su ba ne? Tambaya ce ta urusta, ma'anarsa a halaknahu, ai mun halakar da su da suka yi abin da suka yi ko? Summa nutbi'uhumul akhirin, sannan za mu biye musu da na ƙarshe wanda suka zo a baya ire-irensu da suka yi aiki irin nasu, to su ma za mu riskar da su, su je su haɗu da su, su ga irin sakamakon da su ma suka samu. Ko mu halakar da su a nan duniya kafin lahira kuma su je su ga irin sakamakon abin da suka aikata. Allah ce kazalika naf'alu bil mujrimin, haka muke da masu aikata manyan laifuka. Matuƙar aikin su ƙaryata manzanni ko ai ƙaryata abin da manzannin suka zo da shi, to wannan haka ne sakamakon su. Inda muka halakar da na farko, to na ƙarshen su ma za mu halakar da su. Wataƙila irin wannan al'umma ita ce ta samu alfarma, ba za a yi mata azaba irin wacce aka yi waɗancan na farko ba. A su saboda kasancewar annaba a cikinsu, Ko kuma kasancewa akwai masu istighfari a cikinsu, to ba za a musu halakawar da aka yi irin waɗancan. Allah zai sassauta musu har sai sun haɗu da shi. Wailun yawma idhin lil mukazzibin. Kai, kwaranya azaba ta tabbata a wannan rana lil mukazzibin, ga masu karyatawa da manzanni da abin da manzanni suka zo da shi. To don haka mu dubi wa'incan wanda suka gabata da ire-irensu da suka biyo bayansu, to fa ga sakamakonsu gobe alkiyama. Wailun ci. Alam na khaluqukum, ba mu halicce ku ba, min ma'in mahin, daga ruwa wanda yake wulakantacce, ko mahinin rarrauna, amma rarrauna mai ila qudratul bari, zuwa ƙudura wanda yake mahalicci, ba komai ba ne a gurinsa. Amma mu fa wani abu ne, domin mani shi ne ma'in mahin a nan, ko shi ne ma'in mahin wanda Allah ya rantse da shi a sama'i zatul buruj, ko wal yawmil maw'ud wa shahidun wa mashhud til ashabul ukhdud, har dai zuwa ƙarshe can. Wannan ma'in mahin mani kenan. To kasancewarsa mahin yana nufin wannan najasa ne? Ba shakka mafi yawan ra'ayin malamai ba najasa ba ne, ba najasa ba ne. Dan ya zama wulakantacce, ma'ana a wurin Allah, ma'ana ba komai komai ba ne, amma a jikin ɗan adam tataccen ruwa ne, domin sai da aka zaɓo abubuwa mafi inganta a jikin mutum aka tace su sannan aka fitar da shi. Domin me? Domin za a yi halitta da shi. Naka ruwa ne tataccen tataccen tatacce. Kasancewarsa mahin a wannan ba yana nufin a zahiri kuma ana nufin najasa ba ne. Wannan shine abin da ya fi tabbata a ra'ayin ainihin malamai. Kamar yadda ya zo an tambayi Aisha game da mani yusibu thawb, mani da ya shafi tufa. Qala, ta ce kuntu aghsilhu min thawbin nabi sallallahu alaihi wasallam fa yakhruju ila salat wa atharu al-ghasl fi thawbihi buqa al-ma. Ina wanke shi a tufar manzon Allah sai ya fita zuwa sallah, ga gurbin mani yana nan ainihin a jikin tufarsa, wanda ya nuna da a ce ainihin najasa ne to gurbin sai ya cutar. Na biyu tana cewa kuntu afrukuhu fi sawbin nabi sallallahu alaihi wasallam yabisan na wa aslutuhu ratban. Ina murje shi a tufa annabi in yana busasshe, ina katse shi idan yana ɗanye. Manzo Allah kuma ya fita ya sallah a ciki. Kenan idan da najasa ne da ba zai ba, domin abin da aka murmushe dole gurbin najasa yana nan, gurbin sa yana nan. Ballantana wanda katsewa aka yi, kaga har yanzu da raguwa, kuma manzo Allah ya sallah a ciki. To duk wannan ya nuna me? A ba najasa ba ne. Duk da cewa malikiya suna ganin najasa ne sai an wanke. Alam na khaluqukum min ma'in mahin, ai mun halicce ku ne daga ruwa wanda yake wulakantacce a wurin Allah, ma'ana wanda ba komai komai ba, amma kuma da shi aka yi halitta ku, da shi ne kuke ɗaga kai, da shi kuke nuna isa bayan ku daga wurin wanda yake ba komai ba ne aka yi ku. Faja'alnahu, sai muka sanya shi fi qararin, a matabbata, makinin, mai aminci. Ita ce mai? Ita ce mahaifa. Wannan mani Allah ya sanya shi cikin mahaifa wanda ba wata iska da za ta shiga wannan gurin. Allah ya killace wannan, a ciki za a raini abin da Allah ya nufi halitta har zuwa kwana 40 yana mataki na farko, wata kwana 40 yana mataki na biyu, wata kwana 40 yana iska wannan ba za ta shiga gurin. Makin, wuri ne amintacce. To wannan shine mafi yawa in Allah ya so a cikin ƙararin makin. In Allah ya so kuma bayan wani lokaci sai ya bullutso da shi bayan mahaifar, ya fito waje ya ci gaba da rayuwa a nan. In Allah ya so kuma a haifo shi, in kuma Allah bai so ba, kamar yadda ra'ayin da yawa likitoci suna ganin wanda ya fito bayan mahaifa da wuya ya rayu. Amma duk wannan al'amari na Allah ne, sai a yo sai ya dawo bayan mahaifa kuma ya rayu har ya fito duniya cikin ikon Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka zaman sa qararin makin Wannan shine galibi har ya fito zuwa lokacin da Allah ya nufi zai fito zuwa wannan duniya kuma ta fashe sai ya fito shigo dawo wannan duniya. Shi sa ce ila qadarin ma'lum, zuwa gurgudan wani lokaci ma'alumin sananne a wurin Allah. Washe zai fito? Allah ya sani. Ko? Allah shi ya sani. Inna Allah indahu ilmu sa wa yunzilu al-ghayth. Ko? Wa ya'lamu ma fil ard wa ma tadri nafsun ma za taksib gadan wa ma tadri nafsun. To sa'an nan Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidu al-arham wa ma tazdad. Allah shi san abin da mace take ɗauke da shi. Wataƙila ce a yanzu akwai scanning, yan biyu ne, mace ne, namiji ne. Eh, amma Allah ya so kuma fa sai a gama scanning sai zo aka san abin da ake zato. Ai an yi da yawa ko? To wa ma taghidul arham, da abin da mahaifar za ta tauye. Eh, ana maganar DD, DD ake cewa ko? EDD. Eh, sati 6, sati kaza, a da shauranki, ai shaurawa wata kaza, sai a ji haihuwa ta su. Amma taghidul arham, abin da mahaifa ta tauye, Allah bai nufa sai ya kai wata 9 da ake zato ba. Naka sai zuwa wata 7, sai zuwa wata kaza, wanda bai kai lokacin da ake zato. Ana zuwa asibiti ana ce a da shauran lokaci ku koma gida, sai a ji ɓarin kuma ta haihu, lokacin EDD din bai yi ba. Wa ma tazdad, da abin da mahaifa za ta ƙara. A EDD ya ƙare amma haihuwa ba ta zo ba. An koma ai gashi duk watanni sun cika, satika sun cika. Domin me? Ai ma'auni ne kawai suke auna. Mun je kan rigimar wani juna biyu kwanan nan da aka zo ana rigimar, na ce to a je a samu likita ƙwararre mu je gurin su. Aka ji ya gwada mana duk yadda suke auna yaron a ciki da shauransu. Shi yana so ya ce ai watannin da ya matsayi iyalin cikin ya wuce haka, scanning ya nuna ya wuce. Muka je gurin shugaban scanning ɗin baki ɗaya, ya ce duk wannan abin da gani estimate ake ce, ka duba a ƙasa za ka sa estimate, ba wai haƙiƙa ba ne. Sannan ga dalilai da ya sa scanning ɗin ya zama ba daidai ba, ya gaya masa dalilai da dama. Naka kawai kintatawa ne. Naka ba lalle ne wai abin da wannan scanning ɗin ya nuna ya tabbata shi ne. Da wannan ne aka samu aka raba wannan rigima. To ma tazdad, abin da mahaifa za ta ƙara, naka wata 9 yayi ba haihuwa, 11 ba haihuwa, 10 sai a tafi shekara sannan kuma a haihu. Duk wannan mai ikon Allah ne. Shi sa ya ce ila qadarin ma'lum, zuwa wani gwargwado ma'alumin, abin sani a gurin wa? Gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Mu sai dai mai kintaci. In ce a wata kaza, ai sati kaza, amma haƙiƙanin lokacin wannan sanin sai yana wurin Allah. Haka ma Allah ya ce ya nasu inna kuntum fi raibin al-ba'th fa inna khalaqnakum ko min dhakarin wa unsa fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayr mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami. Yace ma nasha'u ila ajalin musamma. Ma nasha'u, abin da muka so sai mu tabbatar da shi a cikin mahaifa. Kenan abin da ba mu so ya tabbata a mahaifa sai mu fito da shi, sai mu fito da shi wajen mahaifar, ya tsaya a nan kuma ya rayu a nan in Allah ya so ya rayu. Ila ajalin musamman, zuwa wani lokaci abin ambato a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Mu ba mu sani ba, shi ya sani da shauransu. Summa nukhrijukum tiflan summa litablughu ashuddakum summa litablughu har zuwa ƙarshe. Na ila qadarin ma'lum fa qadarna, Allah ya bi kansa ya ce kai lalle mu masu iko ne. Fa ni'mal qadiru, ma dalla da masu iko mu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. In ba shi ba wa yake da iko akan wannan? Da haka duk sai a gama lissafin tsakanin da wane ne, sai kuma sanda Allah ya yi iko sannan abu ya tabbata. To wailun yawma idhil lil mukazzib. Idan mun tabbatar da wannan yana cikin ikon Allah, to dan me masu karyatawa suke karyatawa cewa zai tashe su ya tambaye su Za a yi tashin alkyama, za a yi kaza, don me suke karyata? Wailun yawma izil, kai kwaranya azaba ta tabbata a wannan rana lil mukazzibina, ga masu karyatawa, domin za su zo su ga duk abin da aka gaya musu ɗin nan gashi ya tabbata. Na.
ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين.
Na'am. Allah subhanahu wataala ya ce alam naj'al al-ardha kifatan, ba mu sanya ƙasa ba kifatan mazubinku, mana wurin rayuwarku, kifatan wurin da ya ishe ku ku rayu, ahya'an kuna da rai a bayanta, wurin da ya ishe ku ku rayu amwatan matattu a cikinta. In kuna da rai kuna rayuwa a bayanta, idan kun mutu kuma ku rayu a cikinta, ƙarƙashinta. Ce ba mu muka sanya wannan ba? Kenan sama ta ishe ku, ƙasa ta ishe ku, ku rayu a saman kuna da rai, in kun mutu ku je ku rayu a cikinta. Allah ya ce shi mu muka sanya muku wannan ko? Mu muka sanya muku wannan. Kuna da rai, ƙasar mu muka ba ku inda za ku rayu a kai. Kun mutu, mu muka ba ku gurin da za ku rayu a cikinta. Waja'alna fiha rawasiya, muka sanya duwatsu shamikhatin, manya-manyan duwatsu fiha a cikinta. Don me? Don su riƙe ƙasa ɗin ta dai zama ba ta tambal-tambal. Wal jibala arsaha, Allah ya sanya duwatsu arsaha masu riƙe ƙasa. Ba don duwatsu ba sai ce ta me? Sai ce ta tambal-tambal. Kamar gini ne ya zama ba tubali, kawai ka haɗa ƙasa ka watsa, ya zai zauna? Dole sai da wani abu mai riƙe shi. To haka wannan ƙasar duwatsu su ne masu mai ainihin riƙe ta. Allah subhanahu wataala ya sanya su masu riƙe ta. Manyan manyan duwatsu da ake da su ga sunan da ƙanana. Munan kusan Afirka ba mu da manya manyan duwatsu, ba laifi dai akwai tuddai, tuddai muna da su ba laifi. Tudu na Mambila da shigensa a cikin Kamaru, in ka shiga cikin Kamaru ya tafi daga nan Mambila har cikin Kamaru. Ana da su a su Kwatano, a su wannan Cote d'Ivoire da su. Akwai tuddai, amma duwatsu manya ba mu da su sosai a sai ka shiga Asiya, a nan ne za ka gan su. A India ake da wanke mai girman gaske wanda jirgi ma baya iya bi ta kusa da shi saboda ainihin tsawonsa. In ka shiga irin su Afghanistan za ka tarar da duwatsu da za ka yi tafiyar kwana da kwanaki a cikinsu. Wasu suna da koguna wanda za a gari zai rayu ma a cikin waɗannan kogunan nasu, wanda su ne su Bin Laden suka ta amfani da su lokacin abubuwa da su Taliban ɗin nan da shauransu. To ga suna Allah ya zuba su dai shami khatin manya-manya. Wasu kai naku, mu ne kuma muka shayar da ku ma'an ruwa furatan mai daɗi wanda za ku sha ko dai daga ruwan sama da Allah ya saukar ruwa tsatsarka, wa anzala minas sama'i ma'an tahura, ko kuma daga ruwa na idanuwar ruwa da yake bulbulowa daga ainihin duwatsu ko kuma wasu bishiyoyi Allah yake bulbulo da su. Akwai bishiyoyi da za ka suna zubar da idanuwar ruwa mai daɗin gaske kuma mai yawan gaske, ikon Allah ne. Ballantana kuma duwatsu ga su nan ma muna shan wasu daga cikin irin ruwayen da duwatsu ne suke ainihin haifar da su, suke fito da su. To Allah ya ce mu ne muka shayar da ku daga wannan. Wannan duk ba alamu ne na ikon Allah ba. To wanda yake da wannan, idan ya ce za ka mutu a tashe ka kuma sai kai musu ka karyata, Allah ya ce wailu, kai kwaranya azaba ta tabbata yau mai zan a wannan rana lil mukazzibin, ga masu karyatawa da tashin alkiyama. Na.
انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون.
انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب. إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر. ويل يومئذ للمكذبين.
To ranar alkiyama Allah yana ba da labarin abin da zai faru ga masu karyatawa ɗin nan. Allah zai ce su in taliqu, ku tafi, ila ma kuntum bihi tukadhibun, zuwa abin da kuke karyatawa da shi. Ko kuna karyatawa da tashin alkiyama da sakamako, to Allah zai ce to ku tafi ku gani, ma'ana ku zo ku ga abin da kuke karyata da ku zo ku ga sakamakonsa. Me sakamakon? Shine in taliqu, ku taho, ila dhillin, zuwa inuwa, zi thalathin shu'ab, zi thalathi shu'ab, ma'abociyar ainihin sassa guda uku. Me sassan guda uku? Shine lahabin nar izartafa'a wa sa'ad, shine zabalbali na wuta din idan yayi sama yana zabalbali, sannan ga hayaki da yake tare da shi a gani ko, sannan ga kuma ƙarfi na wannan zabalbalin na wannan wuta ɗin gani ko. To wannan ya zama yana da rassa guda uku, ga tartsatsin, ga hayaƙi, ga kuma zabalbala ainihin na wuta. To shi na Allah ce la zalilin, wannan wutar ba inuwa ba ce wacce za a shiga. Domin me? Domin inuwa ce ta hayaƙi, hayaƙin kuma mai ɗoyi. Don haka ina fa'idar wannan inuwa? Hayaƙi ya turnike ya yi sama, yara inuwa, amma ba inuwar da za a shiga ba. La zalilin, ba inuwa ce ta shiga ba, inuwa ce ta hayaƙi, hayaƙin kuma mai ma'abocin ɗoyi. Wala yughni min lahab, idan ka shiga cikin kuma wannan inuwar ba za ta wadatar daga zaɓalɓalin ba, zafin ba za ka kuɓuta daga zafinta ba. Gani ko? Shi ne ce zillun dukhan al-muqabil lil lahab, inuwar hayaƙin wacce ta fuskanci zaɓalɓali, la zalilun huwa fi nafsi, ai ba inuwa bace. Wala yughni min Allah, ba zai kuma wadatar gabarin zaɓalɓalin ba. Wala yuqimu harral lahab, kuma ba zai kiyaye mutum ba, wala yuqihim harral lahab, ba zai kiyaye su zafin wannan wutan ba. Haka kenan ba fa'ida ke. Shi sa ya ce innaha tarmi bi sharari, wannan wutar da za a ce ku zo ku gani sakamakon ƙaryatawar, tarmi tana jifa, bi shararin, da tartsatsi, tartsatsi irin na haya, irin na itacen mu na nan duniya. Wataƙila in kai kundin balama ko kai ɗan wani ƙaramin sharif ne ma suka kama irin wannan. A'a, tana jifa bi shararin, da tartsatsi, kowane tartsatsi tsaya kalƙasar, kaman fada, girman fada. To fada ina za a kwatanta? To in kana jin da wata babbar fada dai, to kaman girman wannan fada shine tartsatsi guda ɗaya na ainihin wannan wuta ɗin. To amma har yanzu dai ba mu gane ba. Sai ce ka annahu jimalatun sufur, ka ce ainihin wato raƙuma ne, manya-manyan raƙuma sufur waɗanda suke baƙaƙe. Haka wannan tartsatsin wutar yake. Wai in fada ta yi ma girma ba za ka gane ba, to aƙalla girman tartsatsi ɗaya ka ce wato manya-manyan raƙuma ne waɗanda suke baƙaƙe. To haka tartsatsin wannan wuta na wutar jahannama yake. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tsari. Ko kuma ka annahu jimalatun sufur, ka ce igiyoyin ruwa ne. Kusan igiyoyin ruwa ko manya-manyan tufka-tufka da a bakin teku ake ajiye su, ana ɗaure irin manya-manyan jiragen ruwan nan da ba sa isowa ma bakin teku sai dai can tsakiyar ruwa. To haka tartsatsin wannan wuta yake na wutar jahannam. Haka ba wai tartsatsi ne irin wanda ka sani. Na Allah a ƙarshe ce wailun, Kai, kwaranyan azaba ya tabbata yau mai zan a wannan rana lil mukaththibin, ga masu karyatawa da abin da manzanni suka zo da kuma manzanni. Na'am. Tayyib. Don haka wannan shine ɓangare na barazanarwa da ya zo a cikin waɗannan ayoyi. An taho da abu da ke na tausasawa, sai kuma aka shiga abubuwa na tsoratarwa. Ba shakka abubuwa na tsoratarwa ne. Shi sa shi Sayyid Qutb yake magana cewa sura ce mai buga zuciya, sura ce mai tsoratarwa, sura ce mai tada hankali, musamman ga waɗanda suke kafirai. Allah subhanahu wataala ya mana tsari. Allah ya ganar da mu abin da muka yi daidai, Allah ka amfanar da mu da shi. Wanda muka yi kuskure, Allah ya ganar da mu shi, ganar da mu shi, ya ba mu ikon aiki da shi. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.